To kin gani, keep that aside, na zo na haɗu da wa'annan mutanen, kin san su 'yan baki ne. A zo a ga abin da ba shi bane, aje ana yaya wannan maɗiɗi da kai. Duk da hakan ma dai I admit the fact ɗin cewa I made a mistake, I'm sorry for that. To kin gani, aka zo kuma lokacin da na zo gidan su Habu, na ce miki ki zo mu je gidanmu, kika ce man tayi ba ki zo ba, ki zo ba, sai cikin dare kika zo. Na je na ɗauko ki a mahallan gas. Yadda kika san kamar kina tsoro na mina, daga ni sai ke a ɗaki, amma gaba ɗaya yanayin ki ya ƙayyara. Na ce to a zuciya nake cewa kaina yamkin ko batta san wani abu ne shiga tsakanin mu ko ya ni ban sani ba. Allah Allah kike yi gari ya waye ki tafi. Na ce lafiya, na haɗa mana fitur ma ki tsaya, ma ki tsaya ki sake jiki mai fitur tare da ke gaba ki ɗaya abu. Na ce to lafiya, ina ta tambayan kaina. To kin gani.
Ni ba ni da voices ɗinki wanda zan bayar, sabida a zaman da muka yi da ke, ni ba na ajiye voices ɗin mutum. In mun yi fira da shi tsakani da Allah, ba na ajiye wani abu nashi. Insha Allah wannan ma ba ni na ajiye shi ba, ke kin san wacce ta bayar aka saka, amma kike baya yake tana sanawa, sabida na ƙi yadda da ke, kuma na baki shawara na ce ki aure, amma Allah shine shahidun wa mashhud tsakanina da ku. Na saka muku Qur'ani da ke da mijinki Mutasim. Duk cin zarafin da ya mun bai ishe ki ba, amma kike ba da tsofaffin voices ina wanda suka fi shekara 5, wanda in ma na yi tsakani da Allah na ne, kuma Allah shi ya ce in kun yi zunubi kuka roƙe ni zan gafarta muku. Kike bayarwa ana sakawa don a ci zarafina. To alhamdulillah ala kulli hal, ko yaya nake akwai waɗanda suke so na haka. Allahumma fashhad, Allahumma inni ballag, Allahumma inni ballagt. Ni ba zan tsaya cece ku ce ba akan social media, kuma duk abin da za ku ci gaba da ɗorawa ku ci gaba. Akwai wanda suka fi ni, kuma wannan tsakanina da Allah ne. Ba ku isa ku sani a wuta ko aljanna ba. Wannan shine haza baini wa bainakum. Bas Qur'anin da na saka, in na cuce ku Allah ya saka muku, in kun cuce ni Ubangiji Allah ya saka mun. Eh, Allah ya sa mu dace.
Uwarka ce ta kani dan ubanka kai mun tambayar da ƴan uwarka ta yi abin da ƴan uwarka ta aikata. Shi ne kake tambayar waye me ya kai ka tambayar waye ka nuna? In gaya mata bibi da suna ko mutuwa ne in ko kan gawa ta mutu. Wallahi ko mutuwa ne ku gaya mata. Ba na buƙatar ta. Ko da ta ce kan ta ba abin da ba na so. Shi kenan magana. Ya ke so a yi. Mutunci na da komai. Ni ko kula ne. Da inda ka je ka ambaci sunana, ka ambaci unguwata, an sani. Haka nake da Kwankwaso haka. In ga da ne da zo nan billahi da iyayo ya yi wa mun yan uwa ne ka ne. In ga da ne ba nake ga.
Ya nas, ni na ma rasa me zan ce. Jama'a mu ji tsoron Allah. Na zo in roƙe ku ba dan ni ba, dan daraja Allah, dan ƙudura da irada, dan Allah, ba dan ni ba, dan darajar fiyayyen halitta. Ku daina kira na kuna cewa in tura muku da update. Ba fa aiki na ba ne. Update ɗaya ne ne sanarwa ne shi na ce zan tura namijin wannan gantalalliyar sayyidan. Kuma daga baya da na gane bawan Allah ne salihi, na ce wanda ya gani ya gani, wanda bai gani ba ba zai gani ba. In dai ta wuri na. Saboda haka ina gargaɗin ku daina zuwa kuna can tura muku da update ɗin jama'a, ba fa aiki na ba ne. Ni ba queen of update ba ne. Wa man sutura musliman sutura Allahu duniya wal akhirah. Duk wanda abin shi ya fito, to haka Allah ya kaddara. Kuma saboda haka kuma ba ku fi ƙarfin Allah ya ɗuro muku ba.
Saboda haka abin da zan ce muku, kan wata mahalukiya ko mahaluki ya ƙara kira na ya ce min wai musamman musamman katin wai in tura mishi update. Tun da update ɗin Oga Sani ya fito, subhanallah, nake ta samun messages da menene dan na ba ku number. Wannan number ko ba tawa ba ce, business number na ce. Duk mace ko namijin da ta ƙara yi min magana ko ya ƙara min magana akan update ɗin wani, ƙasamin billahi, kun gani a harami nake, wa rabbul bait, wallahi sai na yi blocking ɗin ki. Ku je ku nemi update ɗin ku a can, ba a guri na ba. Ba za ku sa in ɗauki zunubin da ba shi kenan ba. Wai in ba rainin wayo ba, abu na fitowa sai a zo ana ce mun wai mai mana turo mana update, turo mana update. Update ɗaya ne na shela na ce zan ba da, kuma kalas ya riga ya wuce. Saboda haka abin da zan ce muku ya riga ya shige. Kar wacce ta ƙara yi min magana, wallahi duk wacce ta ƙara yi min magana update ɗin wani, na rantse da billahi la'azimu zan yi blocking ɗin. Kar ku ƙara min magana update. Ni ban zamo mai to wai menene ma kyau a tsiraici dan darajar Allah da Annabi? Menene kyau a tsiraici? Ni tsiraicin nan ba yau ka saba gani ba. In kana so ka gani, ka saka madubi ka kalli naka mana. Ku dai kuna so, subhanallah, ku ga tsiraicin mutum. Ba ku san ganin tsiraici yana makantar da ido ba? Duk wanda ya saba kallon auren musulmi, wallahi ba zai mutu da ido ba. Ku dai kuna so, subhanallah, a ce ga tsiraicin wani ya fito, ku kuma wai kun ɗauki abin kamar wasa, wai a turo muku, a turo muku, a turo muku. To ni ban zamo ɗaya daga cikin masu tura tsiraici ba. Saboda haka na roƙe ku da girman Allah, darajar wannan ɗaki da ke hanyar tafiya gida, dan Allah dan Annabi ku daina kira na kuna in turo muku da update. Allah zan fara zagi, wallahi zan fara zage-zage ma. Yawwa, shine.
A gurguje da yau zan yi magana akan karuwai da muke da su a TikTok, matan aure. Na rantse da girman Allah, da yawa matan nan na TikTok idan ba karuwai ba ne ba, Allah ya tsine mu. Mu da ake mana kallon yin iska kawai ta mu ce ta fito fili. Yawancin macen arziki tana gidan miji, a gidan mijin ma ba ta TikTok, ba ta da TikTok din ma sai dai ta kalla. Amma duk wanda ta fito ta rawa, ta yi wani raye-raye, ta yi wani maganganu, idan ba karuwa bace ba, Allah ya tsina a matan auren ma. Saboda ban kama suna balle kai karata a kotu, daɗin shari'a, ban kama suna ba. Na farko, macen arziki da yar ta fito a tarbiyya, wallahi ba ta TikTok. In dai kina da aure kuma kin san darajar auren, zaman auren kike, ba karuwanci ba, abin da zai haɗa ki da raye-raye a TikTok, ki ringa haɗuwa da maza a DM, ku gama haɗa allegation ku tafi hotel, ya je can ya jima'i da ke a matsayin kina da aure, ku gayan aure a nan. Mata aure ce a TikTok zaka ga tana abu, wallahi ba ni, wallahi akwai wata mata aure ma ina nan zan ci kutuma bura ubanta, saboda ba zai yi ba. Shi yasa bala'i ya mana yawa. Ashe karuwa ce, ashe da aurenta take karuwanci, ga karuwanci ga ma dago. Kina da aure, gwara ki ajiye auren ki fito cikin karuwanki dama dama, a san cewar yes, karuwa ce ke, dodo tsaye zaki wa tsafi. Amma da yawa matan auren nan kam na TikTok karuwai ne wallahi. Macen arziki tana gida, ba ta da waya. Na faɗa gutsun uwar ku daɗin shari'a a kotu, ban kama suna ba, amma da yawa wasu daga ciki idan ba karuwai ba ne ba, Allah ya tsine min. Macen arziki dai ba ta fito TikTok ba, namiji ya mata DM su haɗa hotel. Uban ku ya da.
Mara labari na kike kowa kike da suna. Kin san kwanakin ba kin sha zagi hannuna. Yau ma za ki ƙara shan zagi. Ok, da kike cewa in kika yi aure ke ba za ki wa mijinki wanke wanke ba, ba za ki aiki ba da sharan gida da komai da komai, duk ba naki ba ne idan kika yi aure. Baki tambaye uwarki da ta haife ubanki ba? Ba ta mishi wanke wanke ba? Sai ba ta dafa mishi abinci ba? Ke fa yarinyar nan fa yar iska ce fa da na fahimce. Wannan yarinyar tsinannen yarinya ce. Durin uwarki shegiya. Ka ji yar banza, yar bura uwa, ki ce ba za ki ma mijinki wanke wanke ba, za ki ma, ki fara tambayan uwarki bata ma miji, bata ba ubanki wanke wanke ba kafin ta haifo ki ma tukuna. Kuma har yanzu tana kan wanke wanken. Har yanzu tana kan wanke wanke, tana kan wanke wanke da shara. Uwarki din da za a haifo ki. Ke da ya kamata a ce ki zauna mata a gida, kina mata shara, kina mata komai, ke kin fito gantali yanzu nan, kina na gantali kullum, kwana a hotel, shegiya sai an ci da kullum. Kuma yanzu ki fito kin ce wai ke ba za ki ma miji wanke wanke ba, ke da ki ci pizza da wai. Duba irin gidan nan naku da yake anguwan kuma ko kyau ba shi da shi, kina maganan pizza da waye da gutsun uwarki da ke da pizza. Na tattaro da pizza da shawarma duk na hada gutsun uwarki. Kaji yar iska watsatsiya. Yanzu wanda ba su san abin da suke ban suka zauna sai su kusa sai su ɗauki shawarar wannan yar iskan fa.
Kina dai gani kenan wannan Ummi Nuhu ɗin nan. Ki zo ki gani da ta yi nadama a rayuwanta. Duk da ita ma 'yar iska din bata yi nadama ba. A duk hirar da ta yi da Hadiza Gabon bata ce a ina nadama cewa Allah ya kawo min mijin aure ba, ko kuma da aka ce me burinta, me kuma ce Allah ya bata mijin aure. Duk a cikin bayananta ko maganar aure bata kawo shi ba. Ku kun da kun zauna ku yi fim, ku yi fim, ku yi fim, ku yi fim. Fim din da za ku dingi fim kina a rayuwanku. Ke shegiya Maryam labari nan ina wallahi duk wani fim da ke da daɗi, komin daɗin fim in aka saka yaran nan ciki wallahi ba zan kalle shi ba. Kuma Aminu Saira cikin labari na kaka ƙara sako mana wannan yarinyar ciki. Kar ka sake sako mana yaran nan cikin labari, don kuma idan ka saka ta cikin fim wallahi na rufe kallon labari na. Wallahi ba zan kalli yaran nan in dai akwai fim akwai yarinyar nan ciki, wallahi ba zan kalla ba. Shegi yarinya tsinanniya yar banza kawai. Uwarki yar iska, uwarki tana can tana umar ubanki wanke wanke da shara a cikin gida. Ke kina nan kin ce wai ba za ki yi ba. Yar banza, yar iska, yar hau kawai. Ga iyayenki nan ki tambaye ta kuma kin ga abin da ya faru da ta. Ke ce kika fara fim din, fim din guda nawa kika yi shi? Fim da kika yi guda nawa kika yi fim din? Ki zo kina ta wani fere, kina wani burra uba, ban ga laifin ki ba, na ga laifin Almustafa ne da ya ƙyale ki kina wannan abin. Yanzu inda wasu da dace ya dakatar da su ko. Amma ki an baki dama sai ki tsalle tsalle kike kina gaggawa mutane maganan banza, yar banza, yar hau kawai. Shagiya yar iska, baki kamar durin saniya, durin warki.
To, salamu alaikum, congratulation, congratulation yar uwata Ummi. Ne muke farin ciki, wato wani hani ga Allah baiwa ne. Ummi Nuhu ta samu mijin aure. Yanzu ya zo ya same mu, mun zo kuma mun zanta da ita, kuma in Allah ya da magana ta kan kama za ku zo ku ji ta. Wani hani ga Allah baiwa ne, aure kuma gashi yanzu ya zo. Sai dai mu ce Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya alkhairi Ummi, ne miki fatan alkhairi. Masu baƙin ciki sun yi, masu hasada sun yi, to kuma ga lokaci ya zo. Ga jari an samu, ga mijin aure an samu, congratulation mutanen Kaduna. Sai kin zo mai tunda Abbas ki zo ku yi mana abin nan Rashida. A ran bikin nan fa ba fa mai gaya mana miji. Ba mai gaya mana miji yan gidana.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraro, kamar yadda kuke ganin wannan hoto da muka kafa shi, hoto ne na wani matashi wadda ya yi kira zuwa ga tsohuwar jarumar Kannywood mai suna Ummi Nuhu, har inda za ta amince ta aure shi, to shi a shirye yake domin ya aure ta. To Ummi Nuhu, babu abin da za mu ce sai dai mu ce kakarki ta yanke saƙa, ga wani matashi ya fito domin yana neman yarda da amincewa na aurenki. Babu abin da za mu ce illa Allah ya tabbatar da alkhairi, Allahumma amin.
Ba akan wannan bidiyon, irin wannan bidiyon ba ne ake zargin an kama Sultan ba. To da a ce kowa 'yan arewa zai posting din wannan bidiyon, sai mu ga a kama arewa gaba ki ɗaya. To babu haɗin kai. To ni na fasa wannan kuma na ce within 24 hours in dai ba a kama ni, wallahi bai cika shugaban ƙasa ba. Mutane ko kun sa tsoro, kowa ya posting din wannan bidiyon, an sa bidiyon iyaye din. Ai ba rashin sani ba ne yasa shi shari'a aka yi masa, mu intentionally muka yi. Awa 24 in dai an isa akwai power to a kama, kuma na ba da adireshi, na ba da lambar wayata. Kowa ya posting din wannan.